Kamfanin WhatsApp sun fitar da sabon update wanda suka kira da suna channel. Wannan channel ɗin yana ba mutum damar shiga ya following ɗin mutane ko kuma waɗansu ƙungiyoyi da kafafen yaɗa labarai. Wannan channel ɗin yana ba da dama mutum ya dinga yaɗa abubuwa ta cikin WhatsApp ba tare da an ga number wayan shi ba, ko kuma ba tare da an ga number wayan waɗannan ƙungiyoyin ba ne. A gabatarwar da suka yi, sun ce wannan feature ne wanda ya kasance an buƙaci su ƙirƙire shi na tsawon shekaru, amma a wannan lokacin ne suka ƙirƙire shi. Ga gabatarwan shugaban kamfanin kamar yadda za ku iya ji kamar haka.
Hey everyone, I'm really excited to kick off WhatsApp channels starting today. This is going to be an awesome way to get updates from the people and organizations you care about in a private way right inside WhatsApp. To keep channels private, we're keeping it separate from your chats, and we're also going to make it so that when you follow or react to content in a channel, that's not going to reveal your phone number to anyone else. All right, go check out the directory and you'll find a lot of interesting channels to get started. I'm going to use this channel to update all of you on a bunch of meta news and interesting things that are going on. All right, I'm excited to see how you use it.
Wannan shine a taƙaice. Hausawa suka ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. So za ka ga bot idan ka je, in kana so za ka yi amfani da wannan feature ɗin, za ka je ka yi updating WhatsApp ɗinka. Sai bayan ka buɗe shi, za ka ga wani sabon tab ya fito. A maimakon status za ka ga update. A cikin update ɗin nan an haɗa da channels da status. Wannan idan ka shiga za ka ga cewa ga channels nan wanda suke available wanda za ka iya yin following. Wannan channels ɗin yana ba da dama wurin yaɗa hotuna da bidiyoyi da sauran links da abubuwa da suka taso. Sannan kuma a faɗar su cewa zuwa gaba zai iya ba da dama su dinga biya, a dinga biyan admin akan content da suke sanyawa a group. Kamar yadda muka sani, a kyauta ne, babu wani wanda yake biyan kuɗi ko kuma yake samun kuɗi kai tsaye daga kamfanin WhatsApp. Amma a zuwa gaba sun ce za su iya ba da dama don a dinga biyan admin wanda zai ba su daman ƙirƙiran content wanda zai riƙe customers a kamfanin WhatsApp. Amma wannan he kaman an so a kwaikwayi kamfanin Twitter da ya koma X a yanzu. Kamar yadda muka sani, kamfanin Twitter ya fara biyan mutane kuɗi akan content da suke ƙirƙira suna posting. Matuƙar ka kai matakin da za su biya ka, za su ci gaba da biyan ka. Kamar yadda muka sani a watannin baya, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba shi kenan. A watannin baya mai kamfanin Facebook da WhatsApp ya kwaikwayi fasahar Twitter, inda ya je shi ya kwafi samfarin branding nasu da aikace-aikacen da ake yi da Twitter, ya haɗa application wanda ya sa mai suna Thread. Sannan kuma sai ya kasance wannan application ɗin ya zo ya ja kwastomomi. Bayan wani lokaci sai mai kamfanin Twitter ya canza mai logo da suna gaba ɗaya. So a nan wurin wannan magana akan biyan kuɗin sai ya yi kama da ana so za a saci fasahar Twitter. Amma ya kuke ganin wannan al'amarin? Sannan ina so in tambaye ku, wannan tambaya ce mai muhimmanci. A wannan channel ɗin ban saba yin irin waɗannan bidiyon ba. Shin ya kuke gani? Ya kamata a ce na ci gaba da yin irin waɗannan bidiyon ko mu ci gaba da yin irin bidiyoyin da muka saba a wannan channel ɗin? Ina sauraron amsan ku a comment section na wannan bidiyon. Na gode. Yanzu za mu iya shiga WhatsApp don mu duba wannan update ɗin kamar haka. Yanzu idan muka zo, sai a nan wurin yanzu za ku ga ga tab nan wurin update. So a nan wurin yanzu ga channels da na yi joining, sannan kuma ga waɗansu a nan wurin. Daga zaran ka zo nan za ka iya shiga all, sannan kuma za ka iya zuwa nan wurin ka shiga most popular ko most active, popular, new. Sannan kuma za ka iya amfani da region da country ka zaɓa channels wanda suke a waɗansu ƙasashe. Daga zaran ka zo ka zaɓi wata ƙasa daban, za a nuno ma zalla na wannan ƙasan kawai. So wannan shine a taƙaice a game da wannan channels da WhatsApp suka fitar a sabon WhatsApp ɗinsu. So idan ya kasance baka yi updating ba, za ka iya zuwa ka yi updating. Kar ku manta da tambayan da na yi muku, ina sauraron amsan ku a comment section. Na gode da kallon wannan bidiyon.